Shi kashi jiki haka yake. Duk lafiyarka, idan baka kula da wannan lafiya, to wata rana ko tashi ba za ka iya yi ba. Shi yasa a ƙa'ida ya kamata duk abin da mutum zai ci, ko mace ko namiji, ya kamata ya san cewa menene amfanin wannan abin, wani irin abinci ya kamata in ci da safe, me ya kamata in ci da rana, me ya kamata in ci da daddare. Duk ƙwararru sun yi bayani. Idan gari ya waye, misali, a matsayinka na magidanci ko a matsayinki na mata aure wadda baki da ciwon siga, baki da hawan jini, yana da kyau idan gari ya waye, kafin ki ci komi, ki samu wani fruit da ake cewa cucumber, ki wanke shi. Kina da zaɓi guda biyu: ko dai ki wanke shi ki yayyanka shi, ko kuma ki wanke shi ki yi blending ɗin shi, ki markaɗa shi. Duk wanda kika yayi. Sannan wannan cucumber fruit ne wanda a binciken da aka yi kuma ana kan yi har yanzu, yana ɗauke da sinadaran magunguna waɗanda suke da ɗimbin tarin yawa. Wa'innan magunguna da sinadarai na gina da jiki da masu yaƙi da ƙwayoyin cuta wanda cucumber ta ƙunsa, masu kallo na maza da mata, kar ku manta da cewa wannan shiri shiri ne na musamman wanda Diabetics Herbal Medical Center ta ɗauki nauyin kawo muku. Sannan kuma ita Diabetics Herbal Medical Center, center ce wadda take da ƙwararru wajen bincike da samar da magunguna wanda hukumar NAFDAC ta yi musu rajista. Sannan kamar yadda bayanai suka gabata a baya, Diabetics Herbal Medical Center tana da babban ofishinta ne a cikin garin Kano, a kan titin Zaria Road, a gida mai namba C21, Safiya House, wadda Diabetics Herbal Medical Center a Kano tana katanga ɗaya da Jufatu Supermarket. Sannan kuma daga hannun dama tana makotaka da gadan nan shahararriya da ake cewa gadar Dangi. Sannan kuma ta gaba tana kallon masallacin Juma'a na Ali bin Abi Talib a Kano, Nigeria. A branch ɗinmu na Niger, Niger State, muna nan a Kwangila Junction, bayan General Hospital Minna, Minna, Niger State of Nigeria. Wannan kenan, 'yan uwana maza da mata. Kamar yadda bayanai suka gabata, ita diabetics lalura ce wadda take kama mai ita a dalilin abincin da yake ci safe, rana, dare. Duk mutumin da Allah Subhanahu ta'ala ya azuta shi da lafiya, bai da ciwon siga, bai da hawan jini, bai da wani ciwo da yake damun shi komai ƙanƙanta sa, to ƙalubalen shi na farko a rayuwarsa ya kamata ya zan idan gari ya waye ya san menene ya kamata ya ci, idan rana ta yi me ya kamata ya ci, idan dare ya yi me ya kamata ya ci. Wannan shine abin da ake buƙata ga kowa da kowa. In na ce kowa da kowa, ina nihin da maza da mata da masu shekaru da matasa da duk wani ɗan adam wanda ya mallaki hankalin kansa. Ya kamata a ce duk abin da za ka ci, to ka tabbatar da cewar wannan abu da za ka ci ba ya da lahanin da zai iya cutar da kai a rayuwarka. Misali, ka kiyaye kayan zaƙi. Duk wani abu mai tsananin zaƙi, abinci ne, abin sha ne, sweet ne, ana so ya zan ka yi amfani da shi kaɗan kuma daidai.